Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda limshe idanu Mama Fulani ta yi bayan Wambai ya ɓace maganinta. Ta kalli amintacciyar baiwarta fuska ɗauke da murmushi nan ta ce, a raba kyaututtuka, ta kuma sallami kowa. Kyaututtukan da Mama Fulani ta saka a raba bayan gidan ya saka zancen haihuwar Munaya ya kuma karaɗe lungu da saƙo na masarautar. Masu murna na yi, masu kuka na yi, don kowa dai ya san magadan masarautar Gagarbadau sun iso, tunda kowa ya san Galadima ne magaji mai jiran gado. Kar ku manta, har yanzu sarkin yanzu sarautarsa ta riƙon ƙwarya ce. Don mahaifin Galadima tsohon sarki ba wai mutuwa ya yi ba, sannan ba murabus ya yi daga kansa ya ce ya bar ma sarki na yanzun sarautar ba. So sarautar riƙon ƙwarya yake yi, kuma ko a yanzu tsohon sarki ya samu lafiya, dole ne ya sauka ya ba shi kujerarsa. Mai guri ya zo kenan, mai tabarma dolensa ya naɗe. A ɓangaren gidan su Munaya ma ba ta canza zani ba, don hassada ƙarara ce ta fito a fuskokinsu da matuƙar razanuwa. Kenan a rana ɗaya inna su Munaya ta wayi gari da jikoki biyar kenan. Me yasa komai sai Aisha ta fi su ne? Bayan kuma sun fi ta gata, sun fi ta dukiya, su ke da dangi da tarin 'ya'ya a gari, su ke da ƙasarsu ce ba Karoro suka zo ba. Inaro kam dai ta dage sai zuba guɗa take da taka rawa. Guɗar ta ce ma ta ankarar da jama'ar unguwa me ake ciki. Dandanan aka cika mata gida ana taya ta murna. Babu kunya ta saka Sha'aibu ya kai ta asibitin bayan kwanakin Munubiya 2 a kan gwiwa, kuma ta sani amma bata taɓa nuna sha'awar zuwa duba ta asibitin ba ma. Tun da kuyanginta suka fice ta miƙe zaram ita ma, Safa da Marwa ta fara yi na tsantsar tashin hankali a makeken falonta da ya gama jin kayan alatu, tamkar ba na tsohuwa ba. Zufa duk ta jiƙe ta sharkaf, sai kuma maimaita faɗin ‘'ya'ya uku, ‘ya'ya uku fa, wannan yarinyar ta haifi ‘ya'ya uku, kai ban ma yarda ba gaskiya. Ko dai ƙarya ne ba su ji daidai ba ne? Jikinta na rawa ta jawo wayarta ta kira Moma. Moma da ke cikin tsantsar farin ciki saboda isowar labarin haihuwar jikokinta sabbi fil a leda har uku, ta ɗaga kiran Mama Fulani. A mutunce ta gaishe ta kamar yadda ta saba koyaushe. Mama Fulani ba ta amsa ba sai tambayar da ta jeho wa Moma. Zina, ashe matar ɗanki ta haihu amma aka kasa sanar min, sai dai na ji jita-jita. Murmushi Moma ta yi ta ce ranki ya daɗe a gafarce ni, amma ni ma yanzun nan ma nake ji. Dan suna isowa Najeriya ta fara naƙuda tun a mota. Cike da mamaki Mama Fulani ta ce yo a ina ta haihun? A nan Najeriya ne ai mama. Ai na zata a nan Indiya ne shi yasa na kira. To Allah ya raya, bara na sa a binciken asibitin. Bata jira cewar Moma ba ta yanke wayar, murmushi kawai Moma ta yi tana girgiza kai. Ta gagara Abi ya tashi a barci ta guntsa masa wannan daddaɗan labarin. Saman kujera Mama Fulani ta jefa wayarta tana cije leɓɓanta da sakin wata ƙaramar ƙara, hawaye na zubo mata, ita kuma tata ta ƙare. Matawalle ya dace da haihuwar waɗannan 'ya'yan ba Galadima ba. Dole ne ta nemo mafita da gaggawa kafin lokaci ya ƙure mata. Kiran Moma da ya shigo a wayar Muftahu ya saka shi miƙa ma Galadima. Dama shi ya kira ta ya sanar mata haihuwar. Ganin haka ta kira shi don ya haɗa ta da Galadima tunda ta ga suna tare. Haka ne ya saka Galadima fitowar harabar asibitin yana amsa mata. Cike da tsantsar farin ciki suka shiga taya juna murna. Ya tambayi ina Abi, ta sanar masa yana barci ne. Moma ta ce an sallame ku ne? A'a Moma, har yanzu su duka barci ma suke. Gashi magariba ma ta gabato a nan. Bana ma zaton sallamar mu yau, maybe sai zuwa safiya. Ajiyar zuciya Moma ta sauke ta ce to Muhammad, yau fa barci bai ganka ba. Dole ne idonka ya zama a buɗe tun daga kan doctors, nurses da makusantanka. Hankalin duk wani idon maƙiyanka yanzu akan waɗannan bayin Allah guda uku yake. Sun san shi ne kawai tarko mafi tsauri da za su maka a yanzun. Su Zaituna suna hanya ita da kuyangi biyar amintattu da za su zauna da ku. Ita ma Zaitun ba za ta koma ba sai an yi suna.
Ana yin suna kuma Munaya za ta koma gidansu ta yi wanka irin na al'ada da kowa ya sani, tunda ka san dokar masarautar taku kenan. Wannan kawai shi ne mafita. Ajiyar zuciya Galadima ya sauke, muryarsa cike da damuwa ya ce, "Insha Allah Moma, duk za a yi hakan. Amma zama gidan nasu ba kya ganin sa kamar haɗari, tunda za a iya cutar da su a can, don babu wani tsaro?" Murmushi Moma ta yi har Galadima na jin sautinsa ta ce, "Na san abin da nake yi ai Muhammad, ba zan ce a tura su can ba, na san za su cutu. Kai dai ka yi hakan, sauran bayani sai ka dawo za ka ji komai. Su Zaitun na san suna gab da isowa. Ya ce ya kira wayarka ba ta shigo ba daga kai har Hanifa." Tab, yo ni Moma ai ban ma zo da waya ko ɗaya ba wallahi. Duk nan na manta su a mota. Ki ma saka Kumar ya kawo miki, sai dai zuwa safiya na samu ƙarama na riƙe. To shi kenan, dama haka na faɗa masa ni ma, maybe ka bar wayoyin a nan. Idan ta farka dai a kira ni na ji muryar ɗiyata ni ma, ko na ji sanyi. Murmushi Galadima ya ce, "Insha Allah Moma." Ko da wayar ta yanke sai ya ta juya maganganun Moma a ransa yana musu fashin baƙi ɗai-ɗai. Haka ya koma zuwa cikin asibitin dan an fara addabarsa da kallo. Shi sai ya rasa ma me suke kallo. Shi dai ba ya sha bamban da sauran halitta ba ne, ba kuma za a kalle sa a ce baƙin fata ba ne, ba kuma wasu kayan ado na musamman ya saka ba. Hasali ma ƙyanƙyamin kayan jikinsa yake don sun kwana suna neman yini a jikinsa, tunda ba time ɗinmu ɗaya da Indiya ba. Ya ja guntun tsaki yana ƙarasawa ciki, ya miƙa wa Muftahu wayarsa. Sai bayan isha'i su Mom suka iso don ba su sami jirgi da wuri ba. A lokacin jama'ar gidan su Munaya suna asibitin, masu kukan zuci na yi, masu murna da gaskiya na yi, haka ma a wasu daga masarauta suna a nan. Wasu leƙen asiri kawai aka turo su, wasu ko na taya farin ciki ne da tabbatarwa. Yau dai 'yan gidan su Munaya suna kallon abin mamaki, da gaske dai Inna Aisha ta musu fintinkau irin na jirgi, sai dai hange daga nesa da harara cikin duhu. Man bakinta ya ƙi rufuwa har da rungume Galadima, Nurain kuwa har da su taka rawa Muftahu na masa liƙi. Mutane abin ya burge su. Galadima ya murmushi yana ɗan dukan kafaɗar Nurain da Muftahu kawai. Su Munubiya ba su farka ba har sannan. Doctors sun ce babu wata matsala, a bar su su huta sosai, yadda za su tashi da ƙwarinsu zuwa safiya. Dole dai Galadima ya sa aka zuba police a asibitin ranar. Sauran kuma an bar ma Ubangijin talikai da ke kallon motsin kowa. Masu tafiya duk sun tafi, aka bar masu kwana kawai. Galadima da ya dage a nan zai kwana shi ma, da ƙyar dai Mom ta lallaɓa shi ya tafi gida ko don ya samu ya ɗan huta. Kallo ɗaya za ka masa ka gane a matuƙar gajiye yake. Jijiyoyin kansa sun yi raɗa. Ga yunwa wadda ma ya manta da ita da alama. Wannan dare dai ya kwana raya shi da bautar Allah ne da godiya mai yawan gaske. Inna su Munaya ma dai kuka sosai ta sha na daɗi, ita ma haka ta raya wannan dare. Haka ma Abba, shi ma ya miƙa godiyarsa ga Allah don lokacin da yake buri da tanadi ya cika. Ko ba komai zai sauke nauyin da yake kansa. Ko da Muftahu ya sauke Galadima sai ya sake shiri ya koma asibitin. Tun da ya shigo idon Nurain a kansa sai mamaki ya kama sa. Shin me ya maido Muftahu asibitin bayan kuma tare suka tafi da Galadima? Bai masa magana ba don kar ma ya san ya gansa, sai ya saka ido a dukkan wani motsin Muftahu ɗin. Shi dai Muftahu bai san yana yi ba, don bai baje ɗakin da su Munaya suke ba. Sai zagaye-zagaye da yake ta faman yi har Allah ya wayi gari lafiya. Wannan lamari fa ya zaune a zuciyar Nurain yana ta kai kawo, anya ko ba suna zargi ne akan abin da ba haka yake ba. Duk da jami'an tsaron da ke wajen, Muftahu na da damar aiwatar da dukkan abin da ya ƙudiri, tunda kowa na masa kallon makusancin Galadima. Amma har Allah ya wayi gari bai ma yi wani yunƙuri na shiga ɗakin ba balle alamun rashin gaskiya. Sai ma aikinsa da ya yi kama da na mai ƙoƙarin ba ma wani abu kariya. Ya Allah, ka warware wannan lamari cikin sauƙi ko don wannan bawa naka ya samu nutsuwa shi ma. Nurain ya faɗa a fili yana ɗaga hannayensa sama alamar roƙo. Muftahu da ke kallonsa ya murmushi yana amsawa da amin a leɓɓansa. Daga nan ya fice abinsa ya koma masarauta saboda ana ta kiraye-kirayen sallar asubahi. Misalin 7:30 AM Munaya ta farka kamar a kunnen Munubiya ita ma sai ta farka. Su Mom da ke ɗakin suka shiga musu sannu. Cikin tsantsar farin cikin farkawar tasu dandanan aka kira doctor. Alhamdulillah, babu wata matsala a tattare da su. Aka kikkimtsa su daga su har yaran da ke ta barci irin na jinjirai.
Daga Munu har Munaya dai kallon 'ya'ya biyar suke yi, amma tunaninsu ko cikin 'ya'yan 'yan uwansu ne. Dr. Farida ta lura da hakan ta yi murmushi kawai. Umarni ta ba mu nurses ɗin a ba ma kowa nata. Kallon kallo ake yi tsakanin Munaya da Munubiya, amma kowa bakinsa ya gaza furta komi. Sai su kalli juna su kuma kalli jariran gabansu. Dr. Farida dai ta ga ba su da niyyar ɗaukar yaran ta ce, "'Yan biyu, wannan ita ce kyautar da Allah ya ba ku, Munubiya biyu, Munaya uku." Duk waro ido suka yi, don na Munaya ne ya ba su mamaki tunda dukkansu sun san na Munubiya dama. Munubiya ta sauko daga gadonta ba tare da ta ɗauki ko ɗaya a nata ba. Gadon Munaya ta nufa ta durƙusa ƙasa tana rungumo yaran, ga hawaye ga dariya tana yi sai ka ce sokuwa. Munaya ma dai bata bi ta kan nata ɗin ba, sai ta nufi na Munubiya ta ɗauka duk ta saka su a jikinta. Ƙaunarsu na ratsa dukkan ɓargonta kamar yadda take ƙaunar mahaifiyarsu. Galadima da ya Marwan da ke tsaye a bakin ƙofa suka kalli juna suna murmushi, kowanne yana mamaki a ransa. Ana cewa 'yan biyu akwai shaƙuwa, su kam suna mamakin ta waɗannan matan nasu. Soyayyar da ke tsakaninsu tana da ban mamaki da burgewa. Galadima ya ƙarasa ga Munayar da har yanzu take a tsaye idonta a rufe, 'yan biyun Munubiya na jikinta. Haɗa ta yi ita da yaran ya rungume. A firgice ta buɗe ido sai ta ji ƙamshin turarensa, ta yi baya kaɗan. Ya yi saurin riƙo ta. Idonsa ya saka cikin nata da bata taɓa gani ba daga gare sa. A hankali ya furta, "Haba maman 'yan biyar, yi a hankali mana." Ƙaramar harara ta sakar masa, ya saka ƙaramar dariya da ta dawo da ya Marwan daga duniyar da ya tafi. Dan shi fa mutumin naku har yana neman sakin layi. Mom da ke bayan su ta gyaran murya, kowa sai ya ja baya daga cikin matarsa suna wani susar ƙeya. Munubiya da Munaya sai suka koma kusa da juna, Munaya ta kama hannun Munubiya a cikin nata. Ita Mom dariya ma suka bata, don haka ta ɗan dara tana faɗin, "An sallame mu, to yanzu ya za a yi?" Munubiya da Munaya suka kalli juna, da alama dai ba sa buƙatar rabuwa. Su dai su Galadima kallon su suke kawai. Ganin fa za su yi daru sai Mom ta yi murmushi. Da ido ta yi ma Galadima da ya Marwan magana a kan su fita. Babu musu suka fice, ita kuma ta kama hannun Munaya da Munubiya ta zaunar a bakin gado. Magana take musu ƙasa-ƙasa wadda ba na ji. Sai na ga duk sun yi murmushi suna ɓoye fuska, ita ma murmushin ta yi tana saka musu albarka. Don murmushin nasu ya tabbatar mata da sun amince. Daga nan fa shiri aka fara, kowacce aka haɗa mata kayanta da 'ya'yanta. Gayyar gidan su Munubiya su Mama Rabi'a suka kwashi nasu, na su Galadima ma haka. Manne da hannun juna suka fito, mutane sai kallon su suke yi abin sha'awa da burgewa, har da masu musu hotuna daga gefe. Su Dr. Farida ma sai da suka matso aka yi hoto da su don ya zama a cikin tarihin wannan asibiti. Sai da Munubiya ta saka Munaya a mota sannan ta koma ta shiga wajen mijinta ita ma. Kowanne na share hawaye, ba a san ransu za su rabu ba. Tarba ta musamman su Munaya suka samu a masarauta, har ma abin ya so ba su mamaki. Hakan dai bai sa Mom ta yi sake da yaran ba, duk wani motsi dai idonta na kansu. An musu rakiya har sashinsu da ya sha gyara, yayin da Galadima ke ta karɓar barka ga ahalin wannan masarauta. Tun daga hadimai zuwa 'yan uwansa na jini, maza da mata, yaro da babba. Za a yi walimar cin abinci da ta sannu da zuwa ga 'yan uku a masarautar ƙarfe 8 na dare. Wannan ya sa ba a jima ba aka bar su suka shige don Munaya ta samu ta huta. Mamaki ya kama Munaya ganin an cika mata gado da tarkacen teddy. Wannan abin haushi da yawa yake, ku zo ku kama jirar ɗiyan aljanu a gado kawai. Su dai su Mom suka ja su gefe aka kwantar da yaron, ita ma zama ta yi a bakin gadon tana dafe kai. Anti Mimi ta ce, "Lafiya dai ƙanwa?" "Wallahi kaina ke ciwo, Anti Mimi." Sannan suka shiga yi mata, Mom ta ce, "Bara Laraba ta zo a yi wanka ki samu ki ci abinci sai ki sha magani." Munaya ta amsa da to tana ɗan kwanciya a bakin gado. Laraba amintacciyar baiwar Inno ta ma Munaya cikakken wanka da babu algus a cikinsa. Ita ko sai raki take yi da zille-zille. A haka dai aka gama wannan wanka. Lokacin da suka fito sun iske yaran ma Mom ta musu da kanta, ana tsaka da shafe su da mai ita da Anti Mimi. Munaya da ke ɗaure da zani ta rufo babban towel a jikinta ta zauna a bakin gadon tana jingina da fuskar gadon. Ƙasa-ƙasa take kallon yaran da mamakin anya ko ita ce wai ta haife su? Ko da yake ba a jayayya da ikon Allah ai. Tana jin ƙaunar yaranta a har cikin jininta. Haka ma na amma da ta tuna za su rabu kwana kusa sai hawaye suka cika mata ido. A daidai wannan time ɗin ne Galadima ya sallama hannunsa ɗauke da leda fara.
Anty Mimi da Mom da ke saka ma yaran kayan sanyi suka ɗago duk suka kalle sa suna amsa masa sallamar. Idonsa a kan Munaya da ta yi masa kallo ɗaya ta ɗauke ido. Murmushi ya yi kawai ya zauna a bakin gadon yana masu Mom sannu. Cikin tsokana Mom ta ce, aikin kuɗi ni kam nake yi musamman akan kishiya sa haushi. Bar saurin gode min. Ta yi magana tana dungure ɗan hancin macen da ke hannunta. Murmushi kawai Galadima ya sai Anty Mimi ce ke ba ma Mom am da habawa Mom. Duk fa kishin ki ke da Moma, kwaye ku gama ita fa wannan sarauniyar sai ta zaɓa ta darje ehe. Mom ta yi dariya tana miƙa ma Galadima ita. Yau da wannan nanannen hancin ne za ta zaɓa ta darje ɗin? Ma ji ma gani dai ai. Galadima ya lumshe ido yana manna yarinyar da ƙirjinsa, ƙaunarta na ratsa shi. Ya sumbaci goshinta sannan ya buɗe idonsa. Kwantar da ita ya akan cinyarsa ya buɗe leda yana fito da dabino mai kyau da tsafta. A bakinsa ya saka ya tauna kafin ya ɗora bakin nasa akan na yarinyar ya zuba mata. Da farko ya mutse fuska ta shiga yi, ta ji baƙon abu a bakinta. Sai kuma a hankali ta fara motsa ɗan bakin. Galadima dai yana kallonta da murmushi. Da dai ta ji zaƙi sai ta mulmule abinta. Mom ta ce, "Oh su madam, Kamila kenan. An ji zaƙi." Dariya duk suka yi, ya ɗauke ta ya mata kiran sallah da huɗuba a kunnenta. Sannan ya ajiye a gefe yana, "Allah ya raya ki akan sunna da tafarkin gaskiya." Su Mom suka amsa masa da amin. Kallon Munaya da ke ta shafa manta kamar ma bata san da su a ɗakin ba yayi. Yadda take ta wani basarwa shi mamaki ta bashi. Bai yi zaton haka ba gaskiya. Ta yake za ta nuna tsantsar farin cikinta a kan yaran. Janye idanunsa ya karɓi ɗayan yaron, shi ma haka ya tauna dabino ya bashi. Sannan ya masa huɗuba da addu'a ya kwantar da shi. Karɓar ɗayan ma ya yi wanda bai cika kuzari ba, ya ɗan masa kallon wasu mintuna yana tattaɓa jikin yaron. Sai kuma ya kalli Mom da Anty Mimi da su ma kallonsa suke yi. Mom ta ce, "Yaya dai Samir?" Ƙaramar ajiyar zuciya yana shafa sumar yaron. "Mom, yaron nan kamar bai da kuzarin sauran 'yan uwansa." Ni ma na lura da hakan Samir, amma maybe yanayinsa kenan, ka san kowa da yanayin da Allah yake yin sa ai. Haka ne, ya faɗa cikin sauke ajiyar zuciya. Sannan ya ɗauki dabino shi ma ya masa tamkar sauran 'yan uwansa. Yaron ya daɗe bai shanye dabinon ba, daga baya ma sai ya fara kuka mara sauti. Rungume sa Galadima yana hura masa ƙaramar iska a kunne da ɗan jijjiga. Daga baya ma sai ya fara kuka mara sauti. Rungume sa Galadima yana hura masa ƙaramar iska a kunne da ɗan jijjiga shi. Sai kuwa ya shiru. Shi ma huɗuba ya masa ya kwantar da shi kusa da ‘yan uwansa, amma sai yaron ya kuma sanya kuka. Gashi muryarsa ba ta fita da kyau. Ɗaukarsa ya kuma yi yana murmushi da faɗin, "Oh little Samir, what happened?" Mom ta ce, "Shagwaɓa ce mana." Dariya Anty Mimi ta yi yayin da Galadima da Munaya suka murmusa. Dan duk abin da ke faruwa tana kallon su ta gefen ido, amma ta basar kamar ba ta ɗakin. Fita Anty Mimi da Mom suka yi suka bar musu ɗakin. Tuni ɓangaren ya rikice da ƙamshin girki, don cikin kuyangin da su Mom suka zo da su ne suke tsara girki wa mai jego da su kansu. Tashi Galadima ya ɗauke da yaron a jikinsa ya nufi inda Munaya take zaune. Tun ɗazun ta gama shafa man amma ta ƙi tashi ta saka kaya. Zama ya kusa da ita sosai, jikinsa har yana gugar nata. Da sauri ta yunkura za ta miƙe, ya saka hannu ɗaya ya riƙo ta yana maida ta. Kallonsa ta yi fuska a cunkushe kamar za ta fasa kuka. Idanunsa ya saka a cikin nata yadda ba za ta iya janyewa ba. Ai ko duk ƙoƙarinta na son ta janye ɗin ta kasa. Sai cika suka yi da ƙwalla don yana ganin ƙyallin ruwan hawayen. Ya ɗan murmusa yana lumshe ido da buɗewa a kanta. Muryarsa cike da ƙasaita da sanyi ya ce, "Ke kuma salon taki murnar kenan?" Haɗiye kukan take neman kuɓuce mata wanda ita ma ba ta san dalilinsa ba ta yi. Ta yi murmushin takaici tana janye idanunta daga cikin nasa. Muryarta a sarƙe cikin sanyi rauni ta ce, "Ina taya ka murna sosai yallaɓai." Lips nashi ya ɗan cije ya lallaɓa ya ajiye yaron da barci ya ɗauka gefen ƴan uwansa. Ya lallaɓa ya ajiye yaron da barci ya ɗauke shi a gefen ƴan uwansa. Munaya duk tana kallon sa. Kuma matsawa ya jikinta sosai ya jawo ta jikinsa, ba ta yi yunƙurin hana shi ba, kamar yadda ba ta hana hawayenta zuba ba. Ya saka tattausan hannunsa yana share mata hawayen. "Friend, duk da ban san me ya saka ki kuka ba, ina mai baki haƙuri. Wannan ranar ba na buƙatar damuwar kowa sai farin ciki, musamman ma daga gare ki. Ina roƙon ki alfarmar fansar wannan damuwar taki da farin ciki akan kowane farashi, komai tsadarsa kuwa." Ya ƙare maganar da sumbatar suman kanta. Murmushi ta yi ta ɗago daga jikinsa, idonta a kan yaron da ke jere ras abin sha'awa, shi ma ɗin su yake kallo.
Ba na cikin kowace damuwa da kake tunani yallaɓai. Kawai dai sai ta yi shiru. Kallonsa ya maido gare ta ya ce, kawai dai me yallaɓiya? Ya ƙare maganar cike da tsokana. Ta murmusa tana miƙewa tsaye, wardrobe ta nufa ta fiddo sabbin kayanta cikin na lefe. Bata kuma kallonsa ba ta wuce bathroom domin saka kayan. Bin ta da kallo har ta shige ya saki miskilin murmushi yana kwantawa kusa da yaran. A fili ya furta, yarinya na san matsalarki. Ya yi magana yana sumbatar kuncin na kusa da shi, sauran kuma ya shafa kansu. A haka Munaya ta fito ta iske shi. Ya taɓa wannan ya taɓa wancan, kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta. Sallamar da aka yi a bakin ƙofar ya saka Munaya amsawa da ba da izinin shigowa. Laraba ta shigo ɗauke da tire babba. Da saurin Munaya ta nufe ta ta karɓa, don dattijuwa ce sosai. Sannu ta mata tana faɗin, iya ai da wani ne ya kawo. ‘Yar dariya Laraba dai ta ce, dole na kula da amanar uwar gijiyata ai ranki ya daɗe. Munaya da Galadima suka kalli juna suna murmushi don sun san Inno take nufi. Laraba ta juya za ta fita saboda ganin Galadima na kiran ta yayi ta juyo ya ce, zo ki yi aikin ki kar Inno ta ga ta rame ta ce ba ki riƙe amana ba. Ni ma yarana abincinsu suke buƙata. Hararsa Munaya ta yi biris kamar bai ganta ba, sai ma ɗan yatsansa da ya saka cikin hannun yaron shi ko ya riƙe gam tamkar ya san menene. Laraba ta ce Munaya ta zauna ga abinci ta ci. Ya mutsa fuska Munaya ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi iya bakina ba na jin ɗanɗano ko da yawuna ma. Haka ne ai sai dai haƙuri ranki ya daɗe. Dama wasu idan sun haihu sukan yi ƙan-baki, amma a hankali zai canza. Ba don Munaya ta zo ba ta zauna Laraba ta ba ta kunu mai kyau da aka dama don ita. Sai ƙamshin kayan yaji yake yi sai farfesu. Kallon abincin kawai Munaya ke yi amma ko kaɗan ba ta jin sha'awar ci. Ta tuna kwanakin baya da idan ta ga abinci jikinta har rawa yake yi wajen son ci. Hikimar Ubangiji daban ce. Ta ɗago ido suka kalli juna ita da Galadima da ke kallon ta tun ɗazu. A zuciyarsa yana tuna kwanaki 3 rak da suka shige, yadda ta maida abinci. Murmushi ya mata ta ɗauke idonta ta maida ga abincin. Haka Mom ta shigo ta iske su. Zama ta yi tana faɗin, ya na ga baki ci komai ba. Idon Munaya cike da ƙwalla ta ce, Allah Mom bana jin ɗanɗano. Zama Mom ta yi kusa da ita ta ce Laraba ta je ita ma ta karya. Kunun ta ɗauka ta tsiyaya a kofi ta ɗiba mata farfesun, karɓa maza rintsa ido ki shanye kunun nan ɗiyata. Kunyar Mom ta saka ta karɓa tana haɗiye ƙwallarta ta fara sha ba don tana jin daɗin ba. Sai don tsantsare ta da ido da Galadima ya yi shi da Mom. A haka dai ta samu ta sha ya fi rabi, dama yunwar take ji. Daɗin baki ne kawai ba ta ji. Shi ma farfesun ta ɗan ci. Dandanan ta fara zufa. Ta ce, Mom don Allah bara na kunna AC. A ina? Galadima ya faɗa yana tashi zaune da sauri. Ita Mom ma dariya ya bata. Ya wani haɗe fuska yana hararar Munaya. Malama, babu wani AC da zaki saka ma mutane a nan. Kina ganin yara duk da mura suka zo duniya saboda rashin jin maganar ki? Mom ta katse shi da faɗin, ai ba ma zai yiwu ba, ita da take jego ko fanka ce a ɗakin nan ai sai dai kallo kuma. Yanzu ruwan sha ma sai mai zafi. Galadima ya sauko daga gadon yana faɗin, hakan ai shi ne daidai wallahi. Remote ɗin AC ɗin ya ɗauka a lokar gefen gadon ya masa yadda ba za ta iya control ɗinsa ba ma gaba ɗaya. Sannan ya fice abinsa yana murmushin mugunta. Mom ta girgiza kai kawai a ranta tana mamakin canzawar Samir. Maganarsa ce ta katse mata tunani har ya fita ya dawo baya. Mom, ga maganin ta nan ta sha, kuma yaran nan yunwa suke ji. Ya ƙare maganar cikin marairaicewa. Dakuwa Mom ta masa, Samir ka ci gidanku. Wai yaushe ka ma fetsare haka ne ban sani ba. Fita yana dariya ta kira shi da sauri. Kuma dawowa ita ce, ka san dai doctor ta ce a nemi madara. Na kuma ba maka da niyyar haka. Gaba ɗaya fara'ar fuskarsa ta ɗauke ya ɗan shafi girarsa da ɗan yatsa ɗaya yana faɗin, Mom, wai wace madara ga abincinsu? Allah dai ai shi ya halicce su kuma shi ne zai wadata su da abincin nasu. Amma kawai sai a kama wani danna musu wata madara. Don Allah mu ajiye zancen madarar nan ma a gefe Mom. Numfashi Mom ta sauke ta san murɗaɗɗen halin Galadima da dagewa a kan ra'ayinsa. Cikin kwantar da murya ta ce, na yarda da maganarka amma ita za a tausaya ma. Shayar da yara uku ba fa abu ne mai sauƙi ba Samir. Wasu ma ɗaya idan suna da fargabar shayarwa ka ga duk sun ƙare sun lalace, ko da dai sau ɗaya ne sai a ringa ba su madara a rana. Tunda Allah dai ba ya hana ka yadda za ka yi ba ne.
Tashi Munaya ta yi tana hawaye, ta je ta hau gadon kawai ta yi kwanciyar. Ta kula Galadima ya cika son kansa. Tana ga sai ta tuna masa da matsayin auren nasu da alfarmar yadda ta haifa masa 'ya'yan da yake neman nuna mata mulki a kansu. Ai dai abin shayarwar a jikinta yake, sai kuma yadda ta so ta. Dole ne ta taka ma wannan homar tasa birki. Daga Mom har Galadima da kallo suka bi ta, ya ja guntun tsaki yana juyawa zai fita. Mom ta ce, za ka siyo ɗin? A kuɓule ya ce, zan duba, ya yi ficewarsa. Shi fa ya lura yarinyar nan ma ba ta son yaran nan. Shin baƙin ciki take Allah ya masa kyautar abin da kuɗi baya saye ne ko me? Allah zai yi maganin ta. Mama Fulani yau dai ta gaza gane kanta, duk yadda ta so danne zuciyarta ta yi murnar ko da ganin ido ne ta kasa, shi yasa ko zuwa wajen tarbarsu ba ta yi ba. Ta kuma hana dukkan bayinta da kuyangi shiga inda take. Abin da bata sani ba, idon Galadima fes yake akan duk wanda ya taya shi murna da samun kyautar Allah. Waɗanda ba ma su fito ba sun shiga blacklist, kuma ɗaya bayan ɗaya sai ya karta ma kowa rashin mutunci. Innaro kuwa dai sai ta hau tsiya da ta ji labarin su Munaya kowa mijinta ya ɗauke ta zuwa gidanta. Ta hau zazzaga masifa, an mata ba daidai ba, babu wanda ya kula ta. Don masu zuga tan su ma hassada ta ishe su, ba su da kuzarin taya ɓera ɓari. Haka ta gama jarabarta ta koma gida tana huci. Abba ya sha dariya, don shi lamarin mahaifiyar tasa yanzu kallon rikicin tsufa kawai yake masa. In ba rikicin tsufa ba, meye abin tada jijiyar? Suna da damar hana yaran komawa gidajen mazajensu ne? Shi kan Baba ƙarami ma lokacin da take jarabar zuwa ya raɓa ta gefenta ya fice daga gidan. Ai lamarin Innaro sai ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin. Kana ku ci gaba da yi mana share zuwa group ɗinku na WhatsApp, Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.
Danna subscribe don zama ɗaya daga cikin ma'abocin Dausayi TV Channel.